Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Yanzu dai yaki ya zo karshe, an kawo karshen yakin nan tsakanin 'yan America da 'yan Iran, babu wani fada kuma an sasanta tsakanin su. Kuna kallon karya nake yi? Ku ji wannan bidiyon ga.
Our country is doing really well. I don't know if you heard, but we ended the war with Iran today, and they have agreed never to have a nuclear weapon, something that we insisted on. That was the whole purpose. That was a 95% of it. And they've done it in the most powerful way you can do it. So I just want to thank everybody.
Donald Trump yakin su da Iran nan ya zo karshe, kuma yana gode ma kowa. Wai yanzu hakan ga sun amince kan ba za su taba yin nuclear weapon ba har abadan, ba za su yi nuclear weapon ba har abadan. To amma yanzu haka mu tambayi kanmu, maganar da yake faɗi nan gaskiya ne? Jiya ya kai wa 'yan Iran hari, ya kai hari daga Sirik Island, ya kai hari daga Qeshm Island. To su ma 'yan Iran da za su kai masa hari sun kai hari daga Kuwait, sun kai hari daga Jordan, sun kai hari daga Bahrain. Amma na Jordan nan ya fi komi ciwo saboda F-16 fighter jet hangars su, wato shelter inda suke ɓoye, aka ɓoye su daga cikin wannan military base nan, Iran suka fasa, kuma sun confirm cewa kamar eh, sun samu sun fasa. Ba wannan kawai ba, F-16 fighter jet da F-35 fighter jet sun fafasa. Yanzu hakan ga ba san adadi nawa ya ƙone ba, America na boyewa. Shin watakila saboda wannan ne 'yan America suka zo suka ce kamar okay, an kawo ƙarshen yaƙin nan, ko dai wani irin abu ya faru yau har aka zo aka kai wannan munzalin ga? Idan farkon ga kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi Hausa News Network. Yanzu mu shiga cikin labaran nan sosai sosai. Wani babban marubucin America da ake kiran Simon Hersh, idan yayi magana kusan babu ma wanda ke karyata shi. Ya fito ya zo ya yi magana. Wani magana yake faɗi? Ya ce kamar wai Donald Trump ya yi yunkuri wani lokaci ya bar a yi amfani da nuclear weapon saboda ba zai iya yadda Iran su yi nasara a kansa ba, don shi yana son ya yi amfani da dukkanin wani dama da ke hannun shi. Kuma nan kuma wanda suke zuwa kan live na akan TikTok, na faɗi musu cewa kamar dukkanin wani kayan yaƙin da Donald Trump ke da shi duka ya hulga. Yanzu hakan ga abin da Donald Trump ke da shi da ya hulga ya razanar da 'yan Iran shine nuclear weapon. Kuma gashi yanzu hakan ga yana lose vote, kuma gashi mutanen Iran suna fitowa bakin titi kullum, suna fitowa waje suna zanga-zanga suna bayan gwamnatin su. Shi Donald Trump ya rasa hanyar da ya fita, ya bi ta kan Russia. Putin ya ce masa kaman karon gade babu wani da ya buɗe maka takuru ka samu ka fita, saboda lokacin da ka shiga cikin yaƙin nan babu wanda ya saka bai ka je kana kashe mutane kai sai haka nan. Idan ka kasa fita, idan baka cimma burin ka ba, shi kana so a buɗe takuru ka samu ka fita. Putin ya ce masa a'a. Don shi yanzu hakan ga ya masu, saboda shi Simon Hersh ya report tun safiya cewa kaman wai yanzu hakan ga 'yan White House nan da kansu ma sun damu, saboda sun damu kaman me yasa idan Donald Trump da ya ji jiki kaɗan no shi fara suggest cewa kaman ya kamata a hulga nuclear weapon. Bai kamata ya yi wannan tunani ba ma lokacin ga sun san kaman ba su cikin safe hands. Donald Trump shi ma da safe guda guda shi ma je zana kan Truth Social media shi kaman wai yau da daren ga na tarwasa 'yan Iran, na kai musu hari, don dama na tun gama da military su, na tun gama da navy su, na tun gama da air force su, na tun gama da shugabannin su, na tun gama da kwamandodin su. Yace at some point ma bayan na gama da su na kare, mun ƙwace wannan island nan da ake kiran shi Kharg Island. Wanda bai san Kharg Island ba, wannan Kharg Island na wurin 'yan Iran ke most transportation su, ba wurin suke tone mai sosai ba, amma kamar transportation su kamar 90% wurin suke yi akan Strait of Hormuz. Ina nufin transportation mai. Mun sha maganan cewa kamar ko 'yan America sun anshi Kharg Island, ya da su su riƙa Kharg Island? In kun anshi kun kare, ya da ku riƙa Kharg Island? In dai gwamnatin Iran ga bai rushe ba, muddin IRGC na nan, ya da ku riƙa Kharg Island? To amma mu aje wannan guntu. Shi ci gaba da cewa kamar wai mu anshi Kharg Island, mu anshi Kharg Island, shi mu anshi oil facilities su nan duka. Da mu anshi oil facilities su nan, mun mai da su kamar yadda muka mai da Venezuela, mu da mu control man su, kuma wannan man nan ya amfani America kuma ya amfani 'yan Iran. Na gode muku da kuka mai da hankali kuka ji ni, in ji Donald Trump. Na ce ji wannan soko gafa, wannan soko. Kuma ina son ku sani abinda Donald Trump ke aikata wanga sunan shi deviation tactics. Idan yana son ya kai hari ko bai son ya kai hari, bai son ka san next move don shi ya zo ya faɗi magana lokacin ga minti 2, shi kuma zai sake maganan shi. To amma domin je ban kawo muku story ba, ina son ku san wani wuri 'yan Iran suka kai ma 'yan America hari. Sun kai hari daga Kuwait, daga wani base su da suke kiran shi Ali Al Salim Air Base. Sannan kuma daga Kuwait nan guda guda akwai Ahmed Al Jaber Air Base. Sannan kuma sun kai hari daga Bahrain, akwai Isa Air Base. Sannan Kuma akwai US Fifth Fleet headquarters su duk garka baki ɗaya da ke Middle East nan, in dai naval headquarters ne shine Fifth Fleet nan. Sun tarwasa Fifth Fleet nan. Na imani yanzu haka Fifth Fleet nan ba abin da ya saura wannan wurin nan. Sannan kuma ƙarshen tsiya shine Jordan. Jordan nan sun kai hari daga Muwaffaq Al-Salti Air Base. Wurin nan nake ce muku kamar sun tarwasa F-16 fighter jet da F-35 fighter jet, wato cikin gidajensu inda aka je aka tura su aka ɓoye. Ba mu san adadin su ba, ba mu san wani wuri ya fashe ba, dukansu suka ƙone ne ko ba dukansu suka ƙone ba. America sun ɓoye maganan nan. Wannan na nuna cewa kamar gaskiya ne maganan da 'yan Iran ke faɗin nan, gaskiya ne, sun tarwasa ne. Saboda in dai ba sun tarwasa ba, da America sun nemi wani hanya da su doki su yi PR. To amma in dai za su soma yin PR na, 'yan America sun fara gwalangwaso, sun so su sani. To son su sani na shi dai tona musu asiri da yawa, don shi rufe wannan ya fi musu alkhairi. Kuma ga abin ban mamaki da mutane duka suke magana a kai, muna nan gaba da nawa muka ga tweet ya zo kan, amma kan pejin Ayatollah Ali Khamenei mai rasuwa hakurin aka yi wannan tweetin nan. Mama mu duka mun san kamar Mujtaba ke amfani da wannan pejin nan. Wani abu aka faɗi kai shi? Ayatollah Mujtaba Khamenei ya ce kamar "The post American era has begun", wato lokacin America ending su ya tun zo ya wuce, wato wucewan America ya tun soma. Shi mutane na kallon, a'a, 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 okay, Donald Trump ya ce kamar dai escalation, su ma sun escalate saboda 'yan Iran sun ce kamar shege ka fasa. Shi lokacin duka shi muna jira mu ga me zai faru. To shi 'yan Fox News suka masa interview, shi suke tambayan shi kamar kai batun Kharg Island cikin postin ka nan. Shi ke cewa kamar ni gaskiya ni Kharg Island nan nake son ƙwace, to amma kamar 'yan America ba su su jajirce, suna son mutane mu su dawo gida. Wo problem mun don duka kenan. Idan kuma kuka ga kamar mun dawo gida ba da wannan oil nan ba, ba da cewa kamar mun anshi Kharg Island ba. Ni na faɗi mutane na, kowa san kamar na son anshi Kharg Island nan. Jiya kawai mun hulga musu bama bamai na $250 million. Yanzu akan ga 'yan Iran sun confuse, suna buƙatar mu yi yarjejeniya, suna bi na ma ni ke kiyawa. Shi idan dai na kuce ina kallon kamar ya kamata mu yi yarjejeniya, na yi yarjejeniya a ƙarshen yaƙin, to amma ban huce ba yau kuma mun je mu fasa komi wurin nan. Sai 'yan jaridan guda guda, ai 'yan Fox News sun ga su da su kashe shi, su ke bari ke magana dewa ke jamma kanshi masaloli. Sai ya suka tambaye shi cewa kamar mun samu labarin kuma jiya da dare ka ce kamar ka faffasa birijin su da ruwan su. Sai ce kamar eh, na fari wannan, amma da na so kan yi wannan abin nan saboda mutanen da su wahala, ba 'yan IRGC ba. Saboda yanzu hakan ga bindigogin duka na hannun 'yan IRGC. Mutanen Iran nan sai suka ce masa kamar me da ka faɗin mutanen Iran? Sai ce kamar eh, 'yan Iran nan yanzu hakan ga ba su da wani laifi saboda ba su su yi zanga-zanga, ba su su fito su zo su yi protest. Dalilin da yasa ne akwai snipers na sai kansu, idan wani ya kuskura kamar da yi protest, zai yi zanga-zanga, sai a halbe shi cikin kai a kashe shi. Mutanen ga sun rena mutanen Iran ne, suna kallon kamar 'yan Iran ba su sa abin da suke ciki ba ne. Ai yanzu haka propagandan da kuke yin nan yanzu ba abin da yake samu ya shiga cikin kasan Iran ba ne. Kuma da sha'awan da ake yi, kowa na son ya zama dan America nan, yanzu babu wannan sha'awa kuma, saboda ku da kanku ba ku da sha'awa kuma. Yanzu halin ku da kanshi ya fito, kowa na son ya zama dan garin shi. 'Yan Russia na son su zama 'yan Russia, 'yan China na son su zama 'yan China, 'yan Iran na son su zama 'yan Iran, 'yan Ghana na son su zama 'yan Ghana, 'yan Najeriya na son su zama 'yan Najeriya. Yanzu idan mutum na samun kuɗi gida, babu wanda zai tafiya, ya tafiya ya je ina. To amma Donald Trump ya ci gaba da magana, kuma kana da hankali ka ji ne a nan. Donald Trump ya ce ya gama da militarin su, ya kashe su duka. Ya ce ya gama da navy su, dukan su suna ƙarƙashin ruwa. Ya ce ya gama da air force su, su ma dukan suna ƙarƙashin ruwa. To amma kullum Donald Trump ya shoot sabon jirgin ruwan Iran, kuma kullum Donald Trump na cewa kamar wai eh, wai sauran missiles su 25% da 20%, wai na wannan range na tsakanin 20% zuwa 25%. Amma kullum wannan 20% zuwa 25% nan wurin 'yan Iran suke, kuma kullum da Donald Trump ya kai musu hari, kuma su ma suna mai da martani. Don shi yanzu yaushe wannan 25% nan dai rage? Kuma kullum suna amfani cikin wannan 25% nan. Kaga ba gaskiya wanga wurin ga. Shi ci gaba da cewa kaman kai kai, wani magana kake faɗi wannan, kama bakin ka wurin nan. Sun na gama da su, na gama da sojojin Iran karkar baki ɗaya, ba na gama da su ba. Ku dai sun mu je da sojojin mu ne a wurin, amma in dai kun yadda mu je da sojojin mu, na je da sojoji ba wani sojoji ba, na je da sojoji kankani. Kun ga da mun shiga cikin garin nan babu wanda dai resist mu, saboda na gama da sojojin su duka. Na ce manya. Hey, huwa. Shi Speaker of Parliament in Iran, Ghalibaf, ya ce kamar duba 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 wannan, duba wannan, duba wannan. Ya ce wa mugun shawarwari ko mugun decisions da zaka doki ya kawo mugun sakamako. Ko baka san cewa kamar abin da kake son ka aikata nan, mu mun shirya mun yi mu aikata wannan abin nan so 10 ba. Wai idan mu muka aikata namu ya baka mamaki, kuma ka saura cikin yaƙin ga kenan har abadan. Wai kai dai ka kuskura ka gani, ka ga sabon Iran da baka taba gani ba. To amma sai CENTCOM suka zo suka ba mu update da ba mu tambaye su ba, da ba ma mu buƙata. Sai suka zo suka ce muna kamar wai Strait of Hormuz nan bude yake fa, su 'yan America sun bude. Muka ce kaman karya ne, saboda akwai report da muka samu da dama da na karanta da su waɗanda suke kan ruwan nan sun ce kaman karya America suke yi, saboda gashi na har yanzu 'yan Iran ba su ba su hanya su zo su wuce kan Strait of Hormuz nan ba. Kuma Iran da suka hasala bayan ya kawo musu hari, sai 'yan Iran suka ce kamar yanzu sun kulle Strait of Hormuz nan ma sam. Kasashen da ba su da gaba ma da su da da suke ba su hanya suke biyan to suke wuce wannan, ko su ba su wucewa yanzu. Sannan sai sojojin Iran suka ce kamar wai jiya ka kawo muna hari, kuma kaga irin martanin da muka baka, wato suna magana da Donald Trump kenan. Amma idan kai wasa ka kuma ka muna hari kuma yau kamar yadda kake faɗin nan, wanda muka maka jiyan nan, wannan ma ya fi sauki. Yanzu hakan ga tanadin da muke maka ya fi wanda muka yi maka kullum. Sai suka ce kamar kada America su duba kamar su kare suka yi escalation fa, babu wanda dai escalation cikin yakin ga. Idan ka ɗaukaka mun ɗaukaka, ka ɗaukaka mun ɗaukaka, shi dai mu duka mu je mu ƙone. Saboda shi a daidai wannan lokacin mu duka muna kallon kamar da aje yaki, kwasam shi Donald Trump ya zana kan Truth Social media shi kamar wai sakamakon firan da ya yi da shugabannin kasan Iran, yanzu hakan ga yarjejeniyar da suke yi tsakanin shugabannin nan an dace, saboda yanzu hakan ga yarjejeniyar nan ya tafi har wurin manyan nan da kansu, kuma sun tabbatar da yarjejeniyar nan, kuma muna dab da sa hannu kan takarda. Sakamakon haka yau harin da dan kai musu a cikin wannan dare na daina, ba zan kai wannan harin nan ba, saboda mu gyara mu ci gaba da tattaunawa. Donald Trump ya ce wannan yarjejeniya da sawan hannu a America, Israel, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Turkey, Pakistan, Bahrain, Kuwait, Jordan, Egypt da saura, in ji shi. Kuma naval blockade nan, wato blockade nan da su suka ce kamar su dora kan Gulf of Oman, saboda ni ban cewa kan Strait of Hormuz, suna kan Gulf of Oman ne da Arabian Sea. Wannan naval blockade nan sun bashi har lokacin da da gama da wanga deal ɗin ga duka a kare, kuma nan ba da jimawa ba sun zo su ya zo communicate muna, ya nuna muna inda da a je a tattaru a sa hannu kan takarda. A daidai wannan lokaci wa kuma ya yadda da Donald Trump? Wa ya yadda da Donald Trump kamar wannan saboda yanda yake yin ga gaskiya ne da aka ƙarshen yaƙin nan ne? Wa ya yadda da Donald Trump? Saboda shi da kanshin nan ya rasa abin da yake ciki, ya confuse. Bari in gwada muku ainihin waɗanda suka bari ya confuse: ba 'yan Iran bane, ba 'yan Russia bane, ba 'yan China bane, ba 'yan America bane, 'yan Israel su suka bari ya confuse. Saboda dan ka kwantar da hankalinka ka karanci abin da ke faruwa karon ga, 'yan Iran sun ce ba za su daga kafa ba, har Putin ya ce masa kamar 'yan Iran ba za su daga maka kafa ba ga karon ga. Don shi da waɗanda ya kamata su daga masa kafa shine 'yan Israel, su kuma sun ce ba za su daga kafa ba, su kuma suna yin dukkanin abin da bai iya fita cikin yaƙin nan. Donald Trump na son ya fita cikin yaƙin nan saboda midterm elections na jiran shi. Idan yi wasa aka kai November ana yana cikin yaƙin ga, bai ka ƙarshen yaƙin ga ba, ya lose Senate, ya lose House. Idan ya lose Senate, ya lose House na Congress, to shi dai yanzu ya shiga uku kenan, saboda sun yi amfani da wannan damar nan su impeaching shi. In dai suka impeaching shi, sun jailin shi, ya te jail. To wannan ne Donald Trump bai so, don shi yanzu hakan ga ya confuse. Waɗanda ya kamata kuma su daga masa kafa ya fita cikin yaƙin nan cikin lamun lafiya sun kiya, saboda lokacin nan da ya fita cikin yaƙin nan kenan fa, 'yan Isra'ila kuma suka rantsi da Allah sai sun fara da 'yan Hezbollah, suka je suna fasa Lebanon. 'Yan Iran suka ce kamar idan kuka fasa Beirut mun attack mun. Suka kiya, suka je suka fasa Beirut, ya attack su. Kuma kun san kamar yadda kun lokacin Netanyahu ke faɗi, Netanyahu in dai muna buƙatar America, dole America ya zo, saboda suna cikin hamatan mu. Lokacin shi Fars News suka ce kamar a wannan abu dai da ke faruwan ga gaba da Donald Trump ya sauya, ya kamata mu je mu nemi ainihin abin da ke faruwa. Shi suka je suka duba plugs su. Kuma kamar yadda kowane lokaci ne ke faɗi muku, Fars News da 'yan Tasnim su suna samun plugs su ne, ainihin inda suke samun plugs su ne daga IRGC, kuma authentic way samun resources kenan in dai kan Iran ne. Abin da IRGC za su faɗi shine final. To shi suka Fars News suka fito da report cewa kamar wai agreementin farkon na ma ba samu dacewa kai ba. Wani abu ne agreementin farko? Saboda Donald Trump ya zo yana magana nuclear ne, amma agreementin farkon nan shine dole America su fi da blockade da suka dora ka wurin nan, kwashi mutanen su su bar wannan kan Gulf of Oman nan da Arabian Sea nan. Sannan dukkanin wani kadarorin Iran da ke hannun America, kamar irin foreign asset da su ainihin kuɗin su da ke hannun 'yan America, da 'yan America suka freeze wannan asset nan duka, Iran sun ce kamar a sake musu wannan kuɗin nan. Sannan ma a zo kan agreement na biyu. Wani abu ne agreement na biyu? Agreement na biyu ne wo yanzu da a zo a tattauna kan Strait of Hormuz. Da an gama da wannan an kare, an samu dacewa, na san Iran ba za su yadda ba, shi sun anshi environmental protection tax nan, shine wannan toll nan. Da an yi wannan an kare wo, sannan a zo a zauna a yi batun nuclear weapon. To yanzu kai baka zo ka yi wannan agreement nan duka ba, ka zo kana batun nuclear weapon. To shine Fars News ka report cewa kamar wannan ba gaskiya ba. Amma tun da Donald Trump shi ya ce kamar an ka ƙarshen yaƙin nan, ai baka expect kamar shi ya kai hari ko. To Mehr News sun fito mana da report bayan wannan maganganun nan duka a cikin daren nan guda guda. Mehr News suka fito da report cewa kamar wai an samu wani report daga Sirik Island wanda ke Kudancin Iran cewa an ji wasu explosions, an ji wani abu na fashewa wannan wurin nan kan Sirik Island nan, an rasa ya gaskiyan magana. Saboda shi kowa na kallon kamar Donald Trump ya kuma kawo hari ne. Sai 'yan IRGC suka fito da report suka ce kamar a ba wani ya kawo musu hari ba, su ke operation daga kan Sirik Island nan. Akwai wasu jiragen ruwa da suka kiya suna su zo su wuce kan Strait of Hormuz nan, sun ba da false information cewa kamar wai an ba su hanya su wuce, babu wanda ya ba su hanya. To da suka kiya ne aka ce su koma, suna kiyawa shine aka strike su, to shine suka koma. Wannan explosions nan ba an strike su ba ne, irin dai ka ba mutane tsoro su juyan nan, irin shi wani ne. Sannan kun san Fars su da Tasnim dai su news su mostly yana zuwa iri ɗaya ne, saboda sources su duka kamar dai abu guda ɗaya ne, kamar dai yadda na faɗi muku dama. Tasnim kuma sun zo sun report cewa kamar wannan maganganun da Donald Trump ke cewa kamar wai shugabannin Iran sun yadda sun amince a the upper echelon, sun yadda sun amince kamar an kawo ƙarshen yaƙin nan, ba gaskiya ba ne. Har yanzu shugabanni manyan 'yan Iran suna review document Donald Trump nan, proposal da ya kawo musu tukunna, har yanzu ba su kare ba. Idan sun bugi wannan ya rage nasu, in ba su bugewa ya rage nasu, amma Donald Trump bai takura ma wani a ƙarshen wannan yaki saboda shi ya soma. Kun ga Iran na cikin wani position da su da su da term inda yaƙin gade tafi. Dalilin da yasa 'yan Iran kamar hankalin su duka na kwance kenan, saboda sun ga irin discomfort da Donald Trump yake ciki, sun ga yadda yake son ya fita cikin yaƙin nan, sun ga Donald Trump ya yi amfani da kayan yaƙin shi duka a kansu bai yi tasiri ba, sun ga mutanen garin suna mara musu baya. Don shi idan akwai lokacin da 'yan Iran ya kamata su samu better deal kan wanga brouhaha, lamarin da ke faruwa daga Gabas ta Tsakiyar ga duka, wannan lokacin. Don shi ba su bai da su miss wanga lokacin ga. Sannan wannan dai ba wani labarin da ya kamata ma da an kawo muku ba ne, amma bari in kawo muku saboda F-35 fighter jet in American nan ba wani kamar cikakken lafiya haka gare su ba. Ba da jimawa ba ɗaya ya tashi daga Al Dhafra Air Base cikin Abu Dhabi, bai samu wasu mintoci a sama ba ya kuma juyo kuma zo ya sauka. Da shi wani wuri ne, amma bai iya yati ba saboda sun report cewa kamar wa an samu malfunctioning. Don shi abin da ke faruwa kenan kan wannan ɓangaren nan. Kuma yanzu mu koma kan topic mu. Shi gidan jaridan America kuma da kansu guda suna cikin manya-manyan gidajen jaridun America, to amma sunan Democrat ne, sunan su MS Now. Wanda bai sani ba, a da da farko ce sunan su MSNBC, kamar wani abu haka nan dai, amma yanzu sun komo MS Now. Yanzu wani report suka report, sun ce kamar wannan na ciki shine karo na 40 da Donald Trump ya ce kamar an ka ƙarshen yaƙin nan, amma karya yake yi, ya fi kowa sanin cewa ba ka ƙarshen yaƙin nan ba. A cikin report suna cewa kamar wai yana yin wannan duka ne saboda manipulate market nan. To amma yana ba su mamaki me yasa waɗanda suke control market nan suke bari yake amfani da yake wasa da wasanni da hankalin su haka nan. Su jira kasu manipulate market nan, kasu bar market nan ya affect har in shi an samu deal na yanzu an ka ƙarshen yaƙin nan ko sun ji bakin daga Iran. Amma in dai Donald Trump dai magana ba gaskiya ba ne, saboda yanzu haka sun ce kamar sun samu report daga Iran nan da kanshi, kamar shugabannin Iran sun ce kamar babu wani abu haka nan, babu wani abu kamar ceasefire hannunsu kan tebulun su, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma gashi Donald Trump ya ce kamar da sa hannu kan takarda, yana son ya manipulate market nan kenan in ji su. Sannan mu shiga Europe, saboda yanzu dai Ukraine ta'addanci suke yi sansa. Kun san cewa kamar yanzu bakin yaƙin nan ba wani yaki haka suke yi ba. Jiya na kawo muku labari a cikin WhatsApp group na tuturo muku videos abin da ke faruwa, har na ce muku under 24 hours settlements da Russia suka anshi hannun 'yan Ukraine ya kai guda guda biyar. Ba manyan garuruka ba ne, sannan kuma ba kauyuka ba ne, settlement ne, manya-manyan settlement ne da 'yan Russia suka ƙwace hannun 'yan Ukraine. To amma abin da ke faruwa yanzu hakan gane, su 'yan Ukraine nan su yanzu yaƙin da suke suna yaki da drones ne, suna shiga da shi border towns 'yan Russia suna kashe mutane. Awa 24 da ya wuce masu yin amfani da drones ne suka attack Belgorod, Kursk region da Bryansk region. Sakamakon wanga hare-haren da suka kai ga mutum guda ya mutu, sannan sun bata gidaje, sun bata motoci, sun fasa vehicles, manya-manyan vehicles. Abinda suke yi kenan, ta'addanci shi dai ku gani kan screening kun ga. Kuma shi wannan na Belgorod nan ma wurin mutum guda ya mutu nan, bus ne dungun fa yana tafiya suka doki drone suka attack wannan bus nan, mutum guda ya mutu, sauran duka an yafi da su amma sun jijjiji ciwo. Sannan daga cikin Belgorod nan guda guda sun tura drone daga kasuwa sun jima mutane guda guda biyar. A cikin wanga mutane guda guda biyar, biyu yara ne a ciki, na mace guda, namiji guda. Sannan Ministry of Defense Russia kuma sun report cewa kamar yanzu hakan ga sojojin Russia sun anshi gabacin Konstantinovka, yanzu hakan ga suna ci suna tafiya ta arewa, da su kewaye su ne su gama da su. Garin nan dungumunta Russia ke control komi saboda drones. 'Yan Ukraine yanzu hakan ga sun saura cikin dungeons ne, ba su yi ma iya suna hulga wuta. Jiya na kawo muku wani story, na kawo muku wani video a cikin WhatsApp group nan da sojojin Ukraine nan suke maganan cewa kamar babu abin da ke shigo musu, babu kayan yaki, babu komi, sannan su da kansu kuma babu energy, babu morale inda suke nan, kamar Russia sun tun kewaye sun kare, suna neman hanyar da zuwa fit da su. Kuna kallon kamar 'yan Ukraine sun zo fit da su.
Ne a ku saura wurin nan, an gama da ku kenan. Kun mutu ne, wannan ya rage naku. In ba za ku mutu ba, wannan kuma ya rage naku. In kuna da hanyar da ku bi ku dawo gida kuma, ya rage naku. Amma kun san abin da ke da ciwo ne, maimakon da 'yan Russia su finishing su wurin nan, a Russia ba su finishing su wurin nan, sun kama su kai su prison, suna duban su kuma da kyau. Mutane da yawa sun fito prison Russia nan suna cewa kamar wannan prison Russia nan ya fi war front da suke yaki wurin 'yan Ukraine nan, saboda wurin nan ji su wai hell ne. Da yawa ma ana son a sake sun ji su a sake su cikin Russia, ba su su koma Ukraine. To amma tsohon shugaban ƙasar Russia Dmitry Medvedev ya zo ya yi magana akan ababen da ke faruwa duka, yake cewa kamar wai kun ga abin ganga da ke faruwan ga pressure ake dora kan 'yan Russia. Sannan kuma yana magana da 'yan Russia ne, in dai kana buri ko kana sha'awan ka yi amfani da applications ko outletin su, kasancewa kamar propaganda ake yi yanzu hakan ga ma propaganda da ake yi yana har sun fita cikin hayacin su ma, suna faɗi abin da bai dace da su ba, suna faɗi abin da bai kamata su faɗi ba, duka saboda wasu yi nasara akan Russia. Don shi ya kamata 'yan Russia kuma da suke karanta gidajen jaridun su ya kamata su kula da cewa kamar mutanen ga dalilin da yasa suke yi, sai ka san ainihin inda za ka ajiye su. Shi muka kuma samu report cewa kamar Russia kuma sun kai ma 'yan Ukraine hari. To amma bambancin da ke ciki kenan, idan ka ji an ce kamar Russia sun kai ma 'yan Ukraine hari, je ka duba wani irin hari ne, ka sanci cewa kamar ba su kashe civilian ba, sun kai hari daga Konotop, daga Sumy region, sun fasa wani hanyar jirgi ne, da wannan hanyar jirgin nan watakila yanzu ya kai su cut off wannan wurin nan saboda su operate wurin sosai. Russia an yi an yi ma su fasa bridges, su ba su fasawa. An yi an yi an yi su bata railways inda ake fitowa da kayan yaƙin nan a kawo filin yaƙin nan, ba su yi. Inda 'yan Ukraine ne, inda 'yan America ne, na haba haba malam, da tuni da sun faffasa hanyoyin Ukraine duka, da sun faffasa hanyoyin Ukraine duka. Waƙa kashe yaran mata suna makaranta suna koyon abu. Eh, da America sun mai da shi wani campaign da 25 years sun ta karanta muku wannan abin nan, kowa ji ga abin da ya faru. Sa'annan ba Sumy region kawai ba, da kun kalli kan screen kun ga wani hayaki, ba ƙaramin hayaki ba, wani wuri na konewa. A report ma da muke samu ne wai wani ma'ajin mai ne ko matatan mai ne da ke cikin kasan Kiev, wato ke cikin ainihin capital nan na Kiev, 'yan Russia suka kai hari a kansa. Kuma wurin kenan ku gani kan screen kun ga akwai hotunan shi, amma shi ke ga ku gani kan screen kun ga ba ƙaramin wuri bane, ba ƙaramin oil depot bane, an ce kamar babban matatan mai ne. Gashi nan 'yan Russia sun kai hari kuma cikin sakankanin Kiev kenan. To ba ku jin an ce civilian ko guda ya mutu, saboda me? Saboda 'yan Russia ba su attack inda civilian suke. 'Yan Ukraine kuma sun je sun bisa training grounds su da wurare da yawa ƙarƙashin building civilians. Shi ya bar 'yan Russia ba su aikata wannan abin nan, amma 'yan Ukraine suke aikata ta'addanci. 'Yan Ukraine da suka ji tsoro ma har suka fara cewa kamar wai Russia sun yi amfani da Oreshnik, yanzu hakan ga ba su gwada inda 'yan Russia suka strike ba. To amma 'yan Russia ba su zo sun yi maganin cewa kamar sun yi amfani da Oreshnik ba throughout the day. Inda 'yan Russia sun yi amfani da Oreshnik, da sun fito sun faɗi, saboda su ba su ɓoye ababa haka nan. To amma Maria Zakharova ta zo ta yi magana, ita ne spokesperson foreign minister in Russia, take cewa kamar wai wata 3 da ya wuce 'yan Ukraine suna ta kai hari daga cikin European Union, amma baka jin su yi magana. Sun kai hari daga Latvia, Estonia, sun kai hari daga wuraren Romania, Albania, sun kai hari daga Poland, amma baka jin an yi magana. Suna aksari ma suna kai wannan harin nan ne saboda su ce kamar 'yan Russia suka aikata. To amma mutane suna fitowa da gaskiya su zo su ce kamar wai eh, 'yan Ukraine suka kawo musu hari, amma baka jin har gobe ana cikin basu kuɗi. Sannan kuma wanda suke UK, ku kunu kasa kunnuwan ku ji prime minister ku da defense minister ku yanzu haka ga an bambare, har defense minister ku Hali ya resign, ya ce kamar wai Keir Starmer bai so ya sake kuɗi a build military UK nan da kyau. Wai sakamakon wannan ya bar 'yan UK, UK bai yi safe ba. To amma ina son ku san da wani abu guda ɗaya. Kun ga 'yan UK har yanzu suna kallon cewa kamar glory su na dannan, wato sunan su na dannan, wato ƙoƙarin su na dannan har yanzu yana nan. They are being delusional, ku ba kowa ba ne yanzu. Nan CNN kuma sun zo mana da daɗin baki, in ji su wasu yi mamasa sun mamasa a lokacin da baka yi ka samu tattaunawa ko baka ka samu interview da 'yan Hezbollah ko sojojin Hezbollah. To su sun mamasa saboda plugs su sun mamasa har sun yi sun samu interview da ɗaya kuma yayi magana. To shine 'yan Hezbollah suka zo suka ce kamar wani karya kenan, wani karya kenan, ku saya wurin nan, ku saya wurin nan, babu mutumin mu guda da ya je wani yarjejeniya, saboda mu yanzu haka ba ma san ma inda muke ba. Don shi kakka ku yi tunanin cewa kamar wanda kuka kawo nan gaskiya ne, ba gaskiya ba ne. Ka duba an plot ne ya zo yi wannan zantutukan nan saboda ya ba Israel fuska mai kyau, abinda suke shiryawa kenan. To amma ba zai yiwu ba, saboda inji Professor Mark Alistair ya ce kamar wai idan ka je cikin kasan Lebanon da kansu, mutanen Lebanon da kansu da manyan-manyan Lebanon da wanda suke riƙe da matsayi sosai, ko ba su su fito su faɗi ne, amma suna faɗi musu, suna ce musu kamar ai wangan yaki dai ainihin Lebanon dungum, in dai akwai waɗanda suke sare mu, shi dai 'yan Hezbollah ne, babu wanda ke sare mu in koma bayan Hezbollah. Sannan ga wannan ya kamata kowa ya ji, idan kana use Visa card, to ka sani Fa yanzu sun sake programin sunan, sun kawo wani AI program da ke kai da suke kiran shi wai AI Slope with embedded payment. Abinda wannan ke yi ne, idan kadin ka na nan, ka je ka register wani abu da shi, ka biya payment ne, wani ko wani movie ne, ko Netflix ne, ko wani Spotify ne, ka je ka biya, sabon wata ya kai, ya kamata kai ka authorize wannan payment nan, ka kuma duba in ka biya ko ba za ka biya ba. To amma yanzu hakan ga yadda suka yi shi nan ne, sabon watan na kai suna fitarwa ne, saboda AI nan na maintain wannan information nan, saboda mai su doki suna fitarwa. Don shi idan kai baka kula ba, abin ya ci ka. Na kama muku wanga labarin gani saboda ya taimaki mutane da yawa. A nan nan kawo ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda je ni da sauran waye su masu gani su ci amfanin shi. Sannan kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran wayan ku saboda su masu so su gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris Abashi, sunan wannan shafi HNN, wato Hausa News Network.